Mutanen Yamai waɗanda suka zo suka taru nan wurin wannan sallar da aka yi kira don a haɗu a yi sallah, a yi kunut, a yi roƙon Allah. Duka kowa da kowa muna gaida ku, muna kawo muku gaisuwa muhimman ta Général shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Yana gaishe ku bisan duka ƙoƙarin da kuke yi, wanda kun ka yi, wanda za ku yi, don da sauran zomo kaba. Da sauran zomo kaba, don yadda mun ka taɓa gayi, kuma kowa ya san haka ne za ta faruwa. Waɗannan mutanen da muka kora, mun tabbatar da ba za su barin mu lahiya ba. Su gare su bai kamata a ce mu babbaƙun mutane da ba su ɗauka da kowace daraja ba, a ce mun zo mun yi musu wagga kora wadda mun kai musu, wadda ko waɗanda a masu ƙarhi a masu ko waɗanda sun kai su ƙarhi ba su taɓa yi musu ba. Wannan duk abin da za ya faruwa daga baya mun san da ya faru. Amma da haka nan mu da yake mun san Allah ne mun ka sa gaba. Allah ne ya sa abin da ya faru ya faru, kuma Allah ne za ya sa wa duk niyyarsu, duk niyyarsu, duk baƙan niyyar da a gare su, Allah ne insha Allah zai wargadashe ta. Wannan babu makawa, ba ya da ɗaya biyu. Duk abin da sun ka ƙulla, tun da mu mun sa Allah gaba, duk abin da sun ka ƙalla Allah yana wargadashe shi. Abin da ya faru shekaran jiya ba nan ba ne za su tsayawa. Abin da ya faru shekaran jiya, ni sai in ce shirin wani abu ne a gaba. Sai kawai mu yi hankali, mu buɗe ido da kunnuwa, mu ga abin da za a yi, mu ga abin da ke faruwa kusa gare mu, mu ga abin da ke faruwa kewaye gare mu, don saboda a kowane lokaci muka ga abin da bai kamata ba, mu gaya ma waɗanda annan saboda shi. Ko da yake Nijar kowa zam soji, kowa ya zam FDS, don dole sai haka nan ƙasa ke iya ci gaba, irin wanga ƙasa tamu da ta jayo yadda Président ya ce, waɗanda sun ka mari aljannu da yawa, ba ka marin aljani ka zo gidanka ka kwanta. Mun mari aljannu, bai kamata mu zo mu kwanta mu ce muna hankali kwance ba. A'a, in muka yi haka nan kenan mu ne abba mu san abin da muka yi ba. Ba a daɗe ba, Président ya yi signer décret na mobilisation générale. Ba zauwa za ni in yi zancen menene mobilisation générale, akwai waɗanda an ka sa su yi wannan zancen, kuma ko ta yaushe suna nan suna gayi. Amma abin da nake tsammani ya zama yalla wasu ba su gane abin da ake nufi da mobilisation générale ba. Tsokaci wanda za ni bisa harkar zancen mobilisation générale shine Da kaji an ce mobilisation générale kenan, an ce a shirya, akwai abu wanda za a yi, babban abu wanda ke da buƙata kowa ya ɗame wandon shi da kyau, mata su ɗame zannuwansu da kyau, saboda akwai abubuwa da yawa masu ƙarfi waɗanda ke buƙatar wannan shirin. Shi ya sa président ya yi décréter kin mobilisation générale. Shi kau in aka ce akwai wani abu wanda ke nan ga neman ya cuta ma ƙasa, ha aka yi décréter mobilisation générale, kowa bakin inda yake, bakin nashi ƙoƙari, shi ne ya kamata ya duk abin da ya ka iya yi, don saboda radda wannan buƙatar ta zo, kowa yana shirye. Amma mu da a soji mun san abu guda, shi ne wanda ya shi zama ƙwararren soji, wanda ya shi iya shiri na yaƙi, shi ne wanda ke cin yaƙi yahin a fara shi. Ni na yi son mu ci wanga yaƙi yahin ma mu fara shi. E, in muna son mu ci wanga yaƙi yahin mu fara shi, mu soji mun san abin da ya kamata, shine muke son mu gaya muku. Shine kowa ya buɗe ido da kunnuwa da duka abin da yake iya yi. In dala ya kamata ka sa don ka samu wani labari wani wuri na abin da ake da niyya wanda ba na ƙwarai ba, ka gaya mu waɗanda ke ɗauka sanka bisa hakanin kin, ka yi bakin naka ƙoƙari don irin wannan ya faru, don saboda a kama wanda ke son yin wannan abin, ba sai an sa bindiga an halbe shi ba, ko kuma ba sai an yi alhalbe-halbe ba. Don saboda halbe-halbe wannan bai da unhwani, dan da an ce an fara halbe-halbe, Allah kaɗai ke iya kiyayewa ya zam ba a kashe wanda bai san hawa bai san sauka ba. Ni yasa na ce akwai rashin ganewa ga bisan wannan abin, shi yasa nake zancen wannan buɗe ido da buɗe kunnuwa. Ba ta yiwuwa, ban ga yadda za a yi ba a ce, ni dai gare ni, a ce mutane moto 10, 15, 20, har a ce har wajen moto 30 sun shigo cikin Yamai. Da mutane waɗanda ba a, da ka ga waɗannan ka san ba mutanen zamne cikin Yamai ba ne. A ce waɗannan mutanen sun shigo cikin Yamai, sun taso ko da cikin ɗakuna ne suka ɓoye motuna. Dole ne in za su zawa wurin da za su, abin da sun kai shekaran jiya, ko in ce jiya, abin da za su yi wannan dole sai sun gamu wuri guda nan su yi shi. Inda waɗanda sun ka gane su tun da kwari sun gayi ga abin da mun ka gani wa kuma da gaske da gaske ne, da lalle yayin suke isowa an samu su hannu, ɓannar da sun kai da ba su yi ta ba. Sai ya zam waɗanda sun ka gani ba su yi magana ba, waɗanda sun ka gani ba su gayi ba, ko waɗanda an ka gaya ma ba su gayi ba. Shi kawo duk wanda ya ga za a cuta cikin ƙasar shi, bai gayi ga cuta nan ba za ta zawa ba, yana tare da macuta. Wannan da a tsaya ɗaya biyu ana jibin mutane ana, ban san me zan cewa ba. In ka gani tunda ko waɗanda ke harka lauyoyi da sauransu sun sani, in ka ce Mu gare mu soji, kaga abu wanda ba na ƙwarai ba, ka ruhe shi, kai ma kana cikin laihin. Kuma wannan na tabbatar da ko ina, ko Nijar ko wani waje, hakan gani abin yake. Kenan yau ni saƙon da na kawo na Président de la République, Général d'armée Abdourahamane Tiani, shine mutane Nijar ko ina suke, ko me suke yi, da sun ga abin da wanda sun ka ga ba daidai ba ne, bai kamata ba, in cikin taxi suke, in cikin gari suke suna yawo, in cikin ƙauyensu suke, akwai ma'ikanta, akwai masu gari, akwai mutane da yawa waɗanda ya kamata a gaya ma don su kau su zo su gayi. Yau da harkar telefon, ko ina kake kana iya ba da labari in dai labarin gaske ne ka bada. To mu a wanda ba na gaske ba, in dai aka bada, ba mu cewa ba na gaske ba ne, tunda wani bi shi ke sa ana samun matsala. Amma in ka ba da labari, ka tabbatar da abin da ka ba da labari, ga wanda ka ba labarin kuma abin bai hayo ba, mu yanzu neman wanda ka bakin wanda bai hauda ba shi za mu nema. Bisan wannan, ba ni da dogon jawabi da zani. Wannan ne kawai na zo don in gaya muku, in gaya muna, a gaya mu kowa da kowa, kowa ya buɗe ido da kunnuwa, kowa ya sa hannu aljihu in yana in ta kai a sa hannu aljihu, don saboda abin da a gare ka, dalatan da a gare ka da kabba wani wanda zai baka labari, ta yi ma ƙasa unhwani. Don saboda in baka bada ba, ko wani wanda ke da hannu da shuni bai ɗauka ya bada ba, mu yi gudun abin da ke faruwa, abin da mun ka gani wani waje wanda kana da abinka amma baka da yadda za ka yi kai unhwani da shi. Wata ran président shi da kan shi ne yake muna zancen bisa harkar Sudan, wannan abin da ke faruwa Sudan. Wata mace directrice ce ta babban banki.
Kuma ganin mun karɓi goma wannan goron gayyata da sunan majalisa tamu ta CCR. Mun zo mu kawo goyon bayanmu da kuma nuna amincewa da yardanmu na cewa wannan magana magana ce da ta shahe mu, in ce a sahun gaba, tunda wannan majalisa tamu ta ƙunshi duk kowa da kowa a cikinta. Kowa da kowa a matsayin shi na ɗan ƙasa yana da wakilin shi a cikin wannan zauren. To wannan zauren, nauyin da aka bashi nauyin nazari ne, nauyin tunani, nauyin shawara da jama'a, da kuma ba da shawara ingantatta mai muhimmanci, musamman wannan zancen da ya shahi wanga tsari da aka yi na wafasa, cewa mutane su motsa, su tashi gaba ɗaya, kowa ya nuna ban gaske shi ga ƙasa. Kokowa ce ta wa kai, kokowa ce ta yi ma ƙasa, kokowa ce da ya kamata kowa da kowa, kamar yadda Général Ibro ya yi magana yanzu, kowa bai kamata ba ya hana kanshi yin abin da yake iya yi wanda ya cancanta a yi don taimaka ma tahiyar wannan, don yi ma kanmu kokowa, saboda wannan kokowa kokowa ce ta mutunci, ta mutuntawa, ta garkuwa, ta garkuwa don ƙasarmu, ta garkuwa saboda al'ummar ƙasarmu da arzikin ƙasarmu da kayan da muke da shi. Kenan dole ne in mun tashi gaba ɗaya a matsayinmu na 'yan ƙasa, da hukumomin da 'yan ƙasar da ma'arzatanmu da talakawanmu da kowa da kowa, kowa na iya ka tashi gudunmawa, musamman ga irin wanga aiki na gari da muka yi, cewa a zo a yi sallah, a yi alƙunut. Mu mun san da ba mu da wani makami da yake suke da wanda mu muke da shi. Makaminmu babba shine Allah.
Kuma mun faɗa ma Allah, mun yi addu'a, mun faɗa mashi. An ce addu'a makamin mummuni ce, ita ce mun kai wani da ita a nan cikin ƙasar, musamman wanga wurin da aka ce ma Place de la Résistance, ya komo yanzu an sake suna an ce Taharnaka. Kenan wanga wuri ne sai da an kai wata 4, dare na bin rana, rana tana bin dare, ana nuna lalle muna tsaye. Wannan Turawan da suka kawo muna, suka zo suka shirge muna cikin ƙasa, muna son su bar ƙasarmu. Kuma Allah da ikon shi ya ba mu sa'a ganin abun yana tabbata. Me muka yi? Addu'a muka yi, muka faɗa ma Allah. Sun ce ba su tahiya, kowa na tune da ita ya ce bai zuwa, kowa na tune da Macron ya ce mutanen shi ba su zuwa kuma ba su tahiya ko ina, ai ba su sun ba mu muka kawo su ba. To ƙarshen ta sai gaga Allah da yake shine yake da dubarun shi, Allah sai ya kaddare wannan abun yanzu mun mace shi ya shiga cikin tarihi. Turawan Amurka su ma haka, su ma Allah ba mu sa'a akan su, muka same su suka tayi salum alum aka tai. To shi ne ma General Ibrahim ke faɗi yanzu, ko mu ba sai ta kai abu gaba. Mu muna son Allah Ubangiji sarkin sarauta, tawakkaltu alallah, Allah Ubangiji ya wargazar da duk mugunyan niyyar su kafin su tabbata. Allah Ubangiji sarkin sarauta ya zub da mutuncinsu a cikin idon duniya, domin duniya ta shaida zalunci ne suka yi muna, zalunci ne aka yi muna shekara da shekaru. Yanzu Allah ya kawo lokaci na mun gane kuma mun niyya, mun tashi za mu kare kanmu da kanmu, za mu kare ƙasarmu. Mun haɗu da 'yan uwanmu na AES, su ma da su da mu yau mun zan uwa ɗaya uba ɗaya, kukanmu guda, kokowanmu guda, yaƙinmu guda, hanyarmu guda. To ya kamata mu ƙara danƙon juna, mu ƙara son juna, kamar yadda Colonel Sidi ya faɗi na cewa in mace ya habe ga falla, in mace ya dole ban falla. In muna son abun ya tabbata, dole sai mun gama ƙarfi da ƙarfe a matsayinmu na 'yan ƙasa, mu yi kamar irin wannan da an ce kaf a ce mutane su shirya. To jama'a, wannan ne muku a matsayinmu na wannan ƙungiya, wannan hukuma, in ce mu ma mun ɗauki wannan niyya, mun yi wannan alƙawari, mun kwatanta za mu ma shiga ko ina a cikin ƙasa domin mu yi hulɗa da mutane, mu ji kukan jama'a, mu ji shawararsu, kuma shawarar nan mu zo mu tace ta, sai mu kai ma gwamnati abin da jama'a suke fata. Jama'a, assalamu alaikum. Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa.
Muna gode ma kowa da kowa. Wannan sallah da muka yi da alkunut da addu'a da muka yi, Allah ya ji kukanmu, Allah amshi addu'o'inmu, Allah kare ƙasanmu. Duk wani mai mummunan niyya, ko cikin ƙasa yake ko waje yake, Allah Ubangiji ya kare niyyar shi. Allah kare sojojinmu wanda suke kare mu dare da rana, suke kare ƙasanmu. ‘Yan uwanmu sojoji da farar hula wanda suka samu jikkata ko wanda suka rasu, Allah Ubangiji wanda suka rasu ya gafarta musu, wanda suke jiya Allah ka musu afuwa. Allah ba mu ƙarfin kare ƙasanmu. Haza wa salam, mun gode ma kowa da kowa.
إلا في ضلال. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم؟ قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Kanda ne, kanda ne, ka ne, he, ka ne, sorka. Harus nam ka, nam ka.
الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أسعد النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwa masu albarka, kamar yadda Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya tabbatar a cikin hadisi sahih, man asbaha minkum, Islam ya ce duk wanda sarki ne mutum, in ji Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Saboda haka, kamar yadda tun fil azal muna kiran al'umma zuwa ga haɗin kai da son juna da kama juna da bin tafarki wanda kwanciyar hankali za ta tabbata a ƙasar mu ta Nijar mai albarka. Hallau da'iman abada, muna roƙon Allah Ta'ala ya tabbatar da wannan kwanciyar hankali a ƙasar mu. Abubuwan da ya kamata kowane ɗaya daga cikin ɗan Nijar ya tabbatar, muna cikin lokaci ne na gwagwarmaya da makiya waɗanda suke ba sa ƙaunar mu. Wajibi ne kuma mu ma mu ɗauki mataki na nuna musu mu musulmai ne. Na ce musulmi mai adalci, mai amana, wanda yake bunƙasa ƙasarsa a wurin tattalin. Abu na biyu, kowane ɗaya daga cikin ɗan Nijar kasancewa kai jami'in tsaro ne, amana ce a kanka ka ba da haɗin kai da jami'an tsaronka da shugabanninka a kowane lungu, kowane saƙo da kaga wanda baka amince da tarbiyyarsa ba da halayyarsa, to wajibi ne ka sa ido a kansa. Wannan gwagwarmaya na al'umma ne gabaki ɗaya. Don shi kuke gani Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙaddarta wannan tafiya kai tsaye cikin izinin Allah Ta'ala, an kai ma wannan tafiya taken cewa zancen ƙasa ne. In an ce zancen ƙasa, amana ce, amana ce akan kowa, shugabanni, sarakuna, malumma, jami'an tsaro, kowa. Matasa nagartattu waɗanda suke da hankali da tunani cikin jami'an tsaro, amana ce a kanku. Sirri na ƙasa amana ce, ko da za a kashe ka, sirrin ƙasarka shine mutuncinka. Babu fara mu ji tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ɗan gidanka ne, kowane ne, na farko ka yi masa nasiha. Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, falyaqul khairan aw liyasmut. Haka hadisi Annabi ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Duk inda ka ga alfasha, to ka canza ta, ka haɗin kai na al'umma da matayenmu da mazajenmu, jami'an tsaronmu, kowa ya samu amana. Ka hidda kabilanci da son rai. Wallahi dan ga 'yan ta'addan gida mun yi ƙarhin su bi iznillahi ta'ala. Duk wanda kaga yana takala, yana barazana da dukiya, taximan ne, to ka sa ido a kansa. Wala Allah yana kai musu essence. In ɗan uwanka ne, masa nasiha. In ya ki bari, ka gaya ma jami'an tsaro waɗanda tare da mu suke. Wani son rai ne, ɗan gidansu ne, sai ya shiru a kashe musulmi. Ka ci amanar ƙasarka. Wani jami'in tsaro ne, da shi ake samun renseignement na al'ummarsa. Nawa za a biyan ka? Ƙasarka ta fi komi. Allah ya nuna mana wa'azi, ga ƙasar Sudan, ga ƙasar Libi. Ya isa haka, mu haɗa kanmu, mu yi nesa da ƙabilanci. Ba wani Bazabarme, wala Zarma, wala Hausa, wala duka 'yan uwa muke. Al-muslim akhul muslim. Shine amana wanda yake a kanmu, 'yan uwa musulmai, mu yawaita hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah ya yi mana magani waɗanda 'yan ta'adda, ya rabbal alamin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
حي على الفلاح.
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. ثانيا، توحيد الله بالعبادة. قال تعالى: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني ولا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. ثالثا، الوحدة والتعاون على البر والتقوى. قال تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. وقال أيضا: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. وقال الله عز وجل: أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. وقال سبحانه: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. رابعا، الصبر. قال تعالى: فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. خامسا، السمع والطاعة لولاة الأمور. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. وقال تعالى: وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة وإن كان عبدا حبشيا، فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. الحديث. وعن عوف بن مالك عن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: خيار أئمتكم الذين تحبونهم ويحبونكم ويصلون عليكم وتصلون عليهم، وشرار أئمتكم الذين تبغضونهم ويبغضونكم وتلعنونهم ويلعنونكم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. على من لا نبي بعده، وبعد. Alsilaamey, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iri hunkuna kutuba, a ga di iri se no faaba da sababey kaŋ borey ga gana, Irkoy m'i faaba. Nga se no alfaga, a ne araŋ ma bay, alsilaamey, kaŋ faaba wo Irkoy do no a go. Faaba da zaamayaŋ Irkoy do no a go. Irkoy a ga faaba boro kaŋ a ba ga tun nga tamey ra. Zama Irkoy hin gaabante no, hin galbante no, goni mo no nga wane misey ra. Wo se a na sababu daŋ faaba din se. Sababey iri ga ci i ra, nangu kaŋ Irkoy na iri no lokaco, iri ma kay noodin. Sababey jina, nga no ga ti yeeyaŋ Irkoy Taala ga da tuubiyaŋ. Alsilaamey, hay jina nooya iri ma tuubi ga ye Irkoy Taala ga, iri ma istigfaar boobandi. Iri ma istigfaar boobandi, iri ma du ga du Irkoy Taala yadda, Irkoy ya wo-din ga a ma iri faaba. Hay hinkanta, nga no ga ti adduwa. Adduwa, a manti kala muumini cimandiko wane takuba no. Cimandiko, a sinda wangu jinay kulu kala duwaawu. Iri ya iri laabo wo, iri bay kaŋ Irkoy maa iri se, Irkoy ta iri se, duwaawu nga no n'iri hallasandi. Iri na Irkoy ŋwaaray, Irkoy Taala ta iri se bi fo, Irkoy Taala ta iri se bi, hunkuna Irkoy Taala ta iri se, suba mo iri ma si forgay ga fun duwaawo din ga, iri ma Irkoy Taala ŋwaaray. Alsilaamey, wa di ga Irkoy Taala ŋwaaray, wa kunuutey boobandi, Wallahi, ba iri ra no masiibanta go, wallahi, ba iri ra no zambanta go, kala Irkoy Taala ma bangandi. Kala Irkoy Taala ma bangandi. Wo se Irkoy Taala a ga salaŋ iri se Annabi Hudu boŋ. Annabi Hudu, waato kaŋ kankami ka a laabo ra, sanday ka a laabo ra, mate kaŋ Annabi Nuhu mo koyne, hari jaŋay ka, kankami ka, janga gaabiyaŋ ka, ize jaŋay ka, mate no Hudu ne nga borey ma te? A na nga borey ce no, he ay borey, wa tuubi ga ye araŋ Koyo ga, wa istigfaar boobandi, wa tuubi ga ye araŋ Koyo ga, kulu beena Irkoy ga meyey feeri, arzaka Irkoy ga zumandi araŋ boŋ, alfa a ma ye ga tonton araŋ se gaabi, ga marga nda araŋ gaabi zeeney kaŋ go araŋ se. Wo se iri ma bay, waati kulu kaŋ iri ma te boro yaŋ kaŋ yaŋ i te boro jinay cine, annabi ɲammey, sahaabey, diyawey cine, kaŋ ngey wo, Irkoy ne boro yaŋ no kaŋ yaŋ i ga cahã koy gomni goyey ga, i ga nga Irkoy Taala ŋwaaray, i ga zicimi Irkoy Taala suujo, i ga nga Irkoy Taala ŋwaaray, i si te sikka sikka Irkoy Taala ŋwaara ra. I ga tabbatandi kaŋ Irkoy Taala ga ta ngey se, ya wo no i ga humburu Irkoy Taala gurzuga, i ga ye ga fundi yeeti ganda Irkoy Taala jalla wa ala se. Hay hinzanta, sababu hinzanta kaŋ ga naŋ Irkoy ma iri faaba, nga no ga ti Irkoy fooyandiyaŋ nda ibaada da ganayaŋ. Iri ɲa fo sina alsilaamey, iri ma Irkoy Taala fooyandi. Zama a ga hagu Nigérian fo kulu ma si di koy fo kulu ga gana, ma si di boro fo kulu kambe ga Irkoy ga ŋwaaray, ma ye day Irkoy Taala ga. Mate kaŋ Irkoy Taala ne, nga waadu borey din yaŋ kaŋ cimandi araŋ ra se. Ya-cine no i na goy hanney.